Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Huzaifa ya bi Asma'u ɗaki don ya rarrashe ta akan ƙin abincin da ta yi a dalilin wai an ce a lallai sai ta auri Huzaifa, inda ta ce ba za ta ci komai ba. Tsinkayo murya Huzaifa muka yi inda yake ta faman lallashinta har ya siyo mata pizza da meat pie ya tsiye ta a gaba ya ce ta ci ko ya ɗura mata. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kusan sati 2 ina fushi da kowa har daɗi. Shi kuma rashin zama ya sa bai san me nake yi ba. Da ƙyar yaya Umar da yaya Suleiman suka shawo kaina aka shirya. Kowa sona yake, so ba da wasa ba, inda yaya Huzaifa shi ma ya ƙara shiga nuna min so da ƙauna. Kullum da abin da zai siyo min, har maganar aure ta ratsa zuri'ar mu. Kowa murna yake wai mun dace, illa hajiyar soran ɗinki da ta zuba salati ta ce ina ai ba da ɗanta ba. Ba ko kunya surukarta kakarmu ta hau bala'i. Mino ce ke taya ta, ƙanwarsa ce sunanta Amina, mu kuma muke ce mata Mino. Dama ba ma shiri don ko gasa take da ni, ita a lallai sai ta fi da komai. Har sai da daɗi babba mijinta kenan ya mata kaca-kaca ya ce,
Aure dole, ko ba ta so sai an yi.
An sha rigima, ta kira yaya ta wanke shi ta tas, don kuwa cewa ta yi ya ce ya fasa. Gyara zama ya yi ya ce da ita,
Momin ta ce ɗaya da na rayu da su, ba zan iya barin Asma'u ba, ita ce rayuwata, ki yi haƙuri kawai momi.
Sakar salati ta yi har tana tsokane masa hanci. Ni za ka kunyata, ka rasa ‘yar da kake so, sai ‘yar da iyayenta ba sa so na, ka duba ka ga mahaifinka, komai sai mahaifinta ya yi masa, kai kuma naka kuɗin kana tara masa, kamar ba mu muka haife ka ba.
Momi ki daina yarda da ziga fa, daɗi bai taɓa amsar albashina ba ko sisi, sai dai ma ya ƙara min da nasa momi. Duk yadda yake ɗaukar su daɗi ba haka suke ba, don Allah momi ki rinƙa haƙuri.
To ubana, na ce to ubana, na ji wa'azinka, amma ba dan yayi min ba, kuma wallahi na gaya maka ba na son Asma'u a matsayin surukata, ka ji dai na gaya maka. Kin gaya masa, amma bai ɗauka ba. Hajiya babba ta fito daga ban ɗaki tana faɗa. Na jima ina cin rashin mutunci ki Hajiya Na'ima. Kin raba wa ‘ya'yana zama gida ɗaya. Na haƙura, amma lallai jikokina baki saki shiga tsakaninsu ba. Hajiya ai ba raba su nai ba. Auren zumunci ne ba na so. Tun da ɗana ne ina da damar zaɓa masa mata, kuma ni ba ni na raba su ba. To na ji zai faɗanki ne, amma ba daga gidanku kika taho da shi ba. Ko, ta yi kasake tana kallon Hajiya babba. Ni ce kakarsa, uwar mijinki, shi na isa da shi, kuma shi mijinki ne, shi ne mai gayawa ‘ya'yansa su ci ko. To in ni na haifi mijinki, yau zan nuna miki gaba da gabanta, ba sai an jima gobe ba. Kai ku tsaifa, nemo min mahaifinka na can sharaɗa, nan da nan yanzu yanzun nan, ka kuma ce wa mahaifiyarka ta sharaɗa ta zo tare da yaranta yanzu yanzun nan. Maza.
Gama magana ta yi ta koma sashinta, ran ta yi masifar ɓaci. Alhaji Babba mijinta na jinsi ya ce,
Banda abinki Hadiza, ina ke ina kula Ni'ima kuna sa'insa da ita, kawai ki sa mata ido.
Haba malam, wannan karan ai ta yi kaɗan, bata san da manya a gabanta ba, sai ta ji hukunci tukun. Kafin la'asar gidan ya ɗinke, sai da aka yi sallah sannan aka taru a ɗakin Hajiya Babba. Kowa ya nutsu daga ita sai mijinta akan kujera, amma kowa ƙasan kafet yake. Hajiya Momi tana ta harare-harare ga Momi Umma, inda Momi Umma bata kula ta ba, don kuwa inda sabo an saba. Kai yaron nan, ta ce wa baban Huzaifa, kana ji na ko?
Eh Hajiya, ina ji.
Ya faɗa cikin biyayya, da ni da matarka, wa isa da kai? Ɗago kai da sauri tare da cewa,
Haba Hajiya, me ya faru? Ta ya za ki haɗa kanki da matata?
Da kyau, to idan na isa da kai da kuma ɗan uwanka, ka nuna min ban ɗau cikinku a banza ba. Ni da matarka gata nan muna ɗaura jayayya akan ban isa da ɗanka ba, tunda ita ce ta haifo shi, ni kuma na nuna mata kai da ka haifi ɗan kake kuma aurenta. In har na isa da ku da zuri'arku, to yau ka fito sadakin ɗanka ka bani. Jikin sana rawa ya fito da kuɗin, bai san ma nawa bane, ya miƙa mata ya ce,
Suleiman, karɓi ka ƙirga min 50,000 a ciki.
Suleiman ya ce, Ya karɓa ya ƙirga ya miƙa mata.
To.
Ba mahaifinka sauran. Ya miƙa wa babban daɗi ya amsa. Hajiya Babba kuwa miƙa wa daɗi ta yi tare da cewa, karɓi sadakin ‘'yarka, ko bayan ranmu wanda ya ɗaga aurensu ba mu yafe ba, in har mun isa ku tashi ku tafi, inda mai magana kuma ina jira. Ato. Babu wanda ya magana, gabana na ta faman dukan uku uku. Na ɗago da niyyar magana, kallon da momi taimin ya sa na riƙe magana ta. Ina kallon yaya Huzaifa idanunsa kar a kaina, don kuwa mararecewa na yi kar na kwafsa. Tsoron momi kuwa ya hana ni ne kataɓus. Ina ji ina gani daɗi ya amshi sadakina. Taro ya tashi, kowa da abin da ke ransa. Muna jin surutun Hajiya Momi da yaranta da ba sa so, wai bai musu adalci ba. Auren mugunta aka haɗa, ba su san ni ba ma san ɗan uwan nasu nake ba, dole aka yi min. Ƙwalla ta shiga zarya a idona. Ya nasu ‘'yar gidan yaya Zuwaira, ƙanwarsu daɗi, cewa tai, iye, amaryamu ‘'yar gata, ‘'yar lele, sukan yi sa'ar miji, ga kyau ga gayu, ga kuɗi, ina ma ni ce. Abin da ta faɗa kenan cikin zolaya. Fuska ta a turɓur na taɓe baki gami da jan tsaki na ce, ko ai a kanki, wallahi ni na bar miki don baya gabana, duk ɗaya ne ni da ke ɗin. Bakin ta buɗe tana min kallon tuhuma. Na ci gaba da latsa wayata kamar ba ni na yi maganar ba. Ta kamo hannuna tare da cewa, Asma, ba na hankalinki nan, ina jinki. Na faɗa, da gaske ba kya son yaya Huzaifa? Idan na ce miki eh, ban yi laifi ba, ba na son sa da aure. San yan uwantaka kawai nake yi mishi. Jikinta ne ya sanyi tare da cewa, amma ai shi na ga yana matuƙar son ki Asma. Ya haifa gwarzon maza ne cikin mazaje. Nawa ne ke son sa amma ba su samu ba? Ke kin samu kin tsaya hangen dala? Wallahi kiwo kanki faɗa Asma. Malama naji, ki ƙyale ni. Ai ba a so dole ko? Eh ba a yi. Amma kuma ai ana nadama daga baya. Ban sake tanka mata ba, ba na son maganar ta yi tsayi har wani ya ji a je a fesa a cikin gida. Na jawo kaina wata masifar. Ya Huzaifa ranar kamar sallah a gurinsa, wanda ni kuma da mominsa kamar ranar baƙin cikinmu. Ba ta so na auri ɗanta, ni ma ba na son ɗan nata. Bayan mun koma gida kai tsaye ɗakina na wuce na faɗa gado. Ba kuka nake ba, tunanin rabuwa da wannan auren da ake son ƙaƙaba min nake yi. Ban ga wata hanya ta saba cewa hakan ba, sai fatan Allah ya kamun agaji. Daga ranar na shiga kunci ba na wasa ba, dan yaya Huzaifa idanunsa na kaina duk hidimata Ya hana Daɗi ya yi min komai shi ne, ko ba na so sai ya min. Tun momi na faɗa har ta sa mana ido, hira dai babu, in ma ya kira ni ba na zuwa, in kuma momi na nan dole na je ba fashi, amma ba na balle Da yake so tsiya ne, shi bai ma damu ba. Da takarduna suka fito, Daɗi ya tura ni gane karatu, an sha buduri kafin momi ta yarda, shi ma yayan ya so a yi biki kafin na tafi, amma na ƙi. Da ya gana tubure ya haƙura don baya son ɓacin raina. Ina tafiya shi ma ya tafi kwas ɗinsa ƙasar Turkey akan aikin tuƙin jirgin sama. Huzaifa kenan. Ƙaddara da ta kai ni Ghana rabon tagwaye na. Mun haɗu da shi a wata supermarket da ke tsakiyar birnin Kumasi. Kallo ɗaya muka yi wa juna, soyayya ta ƙullu, so mai zafi muka gwada wa juna da Najib. Mun samu tangarɗa ta fannin mahaifiyarsa, amma muka kasa rabuwa. Kun ji faso mai sauraro. Jin aurena da aka sa da yaya Huzaifa ya ɗaga wa Najib hankali. Kuka yayi sosai na rashin son rabuwa da ni, yanda ni ma na mutu a san shi ya sa na ji duk duniya ba zan iya komai ba sai da Najib. Kuma haka zalika zan iya komai saboda shi. Shekara ta 2 muka yi aurenmu bayan ya shawo kan iyayensa, amma kuma na ƙi yarda kowa nawa ya sani don na san ba zai yiwu ba. Gida siya mana muka kafa babin soyayya, don kuwa a lokacin ba na tsoron komai, na manta da Huzaifa sai san mijina Najib. Matsala ta kawai ɓangaren mahaifiyarsa, don kuwa cewa ta yi na mallake mata ɗanta, komai sai ya dinga cewa ni, komai sai ya dinga cewa ni. Ina da ciki wata 2 komai ya kwaɓe mana. Momi ta zo har gidanmu ta tafi da Najib. Na yi kuka sosai, ga ciwo amma ba yadda na iya. Wata 2 tsakani ya lallaɓa ta, ta ce sai dai na koma gidanta tana kallon mu, amma da sharaɗin zan cire cikin da ke cikin jikina don wai ba yanzu ɗanta zai haihu ba. Kun ji fa mai sauraro. Najib kuwa ya kasa shawo kanta, anan ta rikice dole sai ya sake ni. Muna tsaka da fitinar mahaifiyar tasa, yaya Suleiman ya sauka a garin, anan komai ya fasu. Asiri na ya toni ni Asma'u. Na yi nisa cikin duniyar tunani inda na dawo cikin hayyacina daidai lokacin da jirginmu ya sauka filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Gabana na dukan uku uku. Ya aurenmu da yaya Huzaifa zai kasance. Direban gidan Malam Ya'u ne ya zo ya ɗebo mu yana ta min barka da zuwa tare da cewa,
Kin daɗa girma hajiyarmu, lalle boko nan ta amshe ki.
Dariya nai kawai, amma da ya san neman karatun nawa me ya zame min da bai min murna ba. Yaya kuwa biye masa yayi suna ta hirarsa a mota, ni kuma na lula tunanin Najib da yarana tagwaye. Buɗe waya ta nayi ko ya turo min saƙo, amma ban ga komai ba sai hotonsa da muka yi tare da wani mutum da ke ƙasar. Mun yi kyau sosai a hoton, don kuwa ina matuƙar son hoton. Na gogi fuskarsa tamkar yana gurin, na limshe ido na na ce, Najib da gaske mun rabu? Ya Umar ya ce,
Me kike faɗa auta?
Walle da ido ban ma san maganar tawa ta fito fili ba, ba da ku nake ba yaya. Maganar zuci ce ta fito fili. Juyawa yayi yana wa Ya'u magana, na ja numfashi na sauke, inda na jiyo shi yana cewa,
Ai mai gidan Hajiya Asma'un gobe zai dawo.
Ji ne kamar ya zuba min ruwan zafi, na rasa me ya saka nake jin zafin. Yaya Huzaifa. Ya Umar cewa
Ai dama tuni ya gama, kawai zamansa yayi sai ta dawo zai dawo, don mu ya mai da mu wasu daban.
A a a a a yau ga autata. Momi ta faɗa ta rungume ni tana shafa kaina. Tun ɗazu yayanki ya ce kun taho, amma shiru. Dariya na yi tare da cewa, Momi jirginmu ne ya tsaya, Aje fasinjoji a Kaduna. Kuma kin ga sai da ya ƙara mai sannan muka taho. Wallahi duk na gaji. Ayo. Da gajiya kam, sannunku. Ina Umar ɗin? Momi yana waje, su da mai gadi. Kin san mutanen sa ne in sun haɗu sai a hankali. Nufa kujera Asma'u ta yi tare da faɗin, Momi ina daɗi? Gab yake da dawowa. Dan da ƙirma ya fita, dan kar ki zo baya nan. Kin ga sai malam ya aiko aka yi kiransa. Momi ba komai a gidan namu ne? Ba dai yunwa ba. Ta tambaye ni cikin kulawa da mamaki. Na ɗan kudar da kaina gefe tare da cewa, Momi wallahi ɗokin ganinki ko karyawa ban yi ba. Cikin kulawa da ƙauna, Momi ta ce da ita, Ayya, ki je kicin ki ɗibi abin da kike so. Na miƙe na nufi kicin. Momi bi na tai da kallo na ji kamar na harɗe, inda ni kuma na isa kicin na ƙarewa kaina kallo. Ko momi ta ɗago wani abu ne, amma ni ban ga komai ba. Ƙila ma shirme na ne. Haka na dinga rayawa a zuciyata. Ɗaya bakunin kwakwa na yi ya ji madara, momi ta ɗaure shi da garin shinkafa, sai kuma semovita da wainan madara, ita ma da kwakwa, inda kuma a gefe guda na ɗebo soyayyar doya da aka cakuɗa ta da bota, sannan kuma an lulluɓe ta da tumatir da ƙwai. Ƙamshinta ya daɗa sani yunwa, sai awarar kuskus da na gani inda na fito ina yaba momi kan iya girkinta. A ƙasan kafet na bararraje na fara ɗiban girki ina ta santi. Momi na kallo na tana dariya. Yaya Umar ya ƙara so ya ce,
Iye, lallai duniya ba gaskiya. Haba auta, ke kaɗai ko kira na baki sa an yi ba?
Kafin ne magana ya sa hannu, dariya na saka tare da ce mishi, Kai yaya ka ɗebo naka mana.
Au, rowa ce abin ma? To mu ci ai sai na ɗebo mana wani. Mu ci gaba da ci kawai. Momi ba dai iya girki ba.
Yaya ya faɗa.
Wallahi shi yasa ba na son ne nisa da gida. Allah ya haɗa ni da mata mai iya wasko.
Cewa na yi, ho yaya, bakinka akwai son daɗi wallahi. In ma bata iya ba sai ta zo na koya mata. Yaya watso min wata irin harara.
Ji bakinki. Kuma aka gaya miki wacce zan aura bata iya girki ba?
To yaya na sani, ai abin ne a duhu.
To ni tawa a haske take, ba na son baki, balle irin naki. Momi kina jin mu da autarki ko?
Ina jin ku babana, tsakaninku ne. Muna hira har aka gama shi bai sha kunun ba, lemo sha na mangwaro zalla. Mun jima muna labarin makaranta, sannan na ce masa bacci nake ji, sai daɗi ya dawo zan fito. Na miƙe da kayana na ce, Momi za ni na kwanta. Ta ce da ni, to, ta bi ni da kallo har na tsargu da kaina, amma ban tanka ba. Kulle ƙofa na yi na sha magungunan da yaya Maryam ta bani na ƙamewar ruwan mama. Na yi sa'a ya tsaya na shiga wanka na watsa ruwa na fito na haye gado na sa wayata a shiru don kuwa a lokacin ba na son hayaniya. Tuna baya a taki, Huzaifa sanye yake cikin kayansu na ma'aikata ya yi kyau kamar ba Bahaushe ba, idanunsa manne cikin gilas baki ba a iya ganin ƙwayar idansa. Tsawonsa da ɗan jikinsa ya sa ya ƙara mashi kwarjini, mutum ne giant mai faɗin ƙirji, sajensa da yawa fuskarsa kyau na burge duk mai kallonsa. Matuƙi ne na jirgin sama da ake ji da shi sosai don ya san aikinsa. Ko can Allah ya ba shi ilimi da fasaha da basira, ba kasafai yake manta abu ba, don haka ya yi zarra cikin abokanansa da abokan aikinsa. Huzaifa kenan, amma kuma yana shan sigari. Ita ma ba irin shan nan na tsiya ba, hasali ma sai a bar ta taɓo sa yake ɗan taɓawa, da haka ba kowa ya san yana sha ba.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.